Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A cikin wannan yanayi na farin ciki, a daidai lokacin da muka haɗu da yan uwa da masoya na kusa da na nesa, ga yan uwa da suke bayan kamara, ga waɗanda kuma za su saurare mu, sai mutum ya ji kamar dama ce ta samu wacce zai isar da wani saƙo na zuci wanda shi ma ya samu guziri na samun lada kenan, sannan kuma yan uwa ma su samu wani guziri da zai kara musu kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. A daidai lokacin da ka san kai Malam Umar barawan lokaci ne.
Yawa, Yawa, kuma kai ne direban lokacin.
amma na alheri. Yawa, da ka ga mutum sai ka dasa kyamara.
Zai yi kyau.
To sai nake ganin cewa irin wannan dama da ta samu, bari in tunasar da kaina muhimmancin da yan uwa muhimmancin salatin manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama, da yadda yake haifar da wani tasiri a rayuwa. Salatin manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama wata ibada ce da take tasiri a zuciyan bawa ta wani ɓangaren da da yawa ba mu cika tunani
akwai wannan tasirin.
Yawa, so da yawan an ce salati annabi sallallahu, muna tuno cewa duk wanda ya yi ma annabi sallallahu salati, Allah zai mai da sauransu. Eh, wannan wani ɓangare ne mai muhimmanci.
Akwai wani
To amma kuma akwai wani ɓangaren. Ɓangaren shine ai man ahabba shay'an akthara min dhikrihi.
Allahu akbar.
Duk wanda ya so abu, to sai riƙa yawaita ambatan Ma'ana, yawan yin salatin manzon sallallahu alama ce na cewa kana san shi sosai.
ambatan wannan abu. Kwarai da gaske.
To kuma sanda kake yawan ambatan abu, to zuciyarka ba ta neman izininka akan ta ƙara san shi fa.
Da gaske ne.
A ba ruwanta.
Haka ne.
Za ta ƙara.
Za ta ɗan faru ne.
Yawa, ƙwarai da gaske. So lokacin da kake yawaita salatin annabi sallama, banda ibadan yin salati, to kana yin ibadar Ƙara ƙaunarsa, wanda ita ma ibada ce Yawa.
ƙauna. mai zaman kanta.
To idan kuma ka ƙaunar manzo Allah sallallahu ta ƙaru a cikin zuciyarka, to maganganunsa, koyarwansa, tarbiyyarsa sai ta ƙara girma a idanka. Da ka ji an ce wannan na annabi ne sallallahu, sai ka ji baka da natsuwa in ba nashi kai ba. Da an ce ma annabi sallallahu ya ce, sai ka ji ka zubar da komai ka riƙe nashi.
Kuma ka gamsu.
Yawa. So wannan wata hanya ce ta hanyar salatu annabi sallallahu da za ta ƙara mana ƙaunar shi, ta ƙara mana koyi da shi, ta ƙara mana ruko da abin da ya zo da shi, sannan kuma ta riƙa ɗebe mana kewa. Wani bawan Allah yake bani labari, ya taso daga Kaduna, garin gwamna, a train zai je Abuja.
Abuja.
Abin da ya tayar da shi shine wasu bukatunsa da suka ɗaure, suka ƙi sauka. Mana da alama Yawwa, wani aiki ne da alama.
Yana neman mafita.
Yake faɗa min da ya hau train ya yi salata na salama adadi mai yawa, sai da ya ƙoshi, ya yi tasbihi da hasbunallahu wa ni'mal wakil sai da ya ƙoshi. Wallahi ban Allah ne ya ce yana sauka a train station sai aka yi mai waya, abin ya warware.
La ilaha illallah.
Idan tukfa hammuk.
Kwarai da gaske.
Sallama.
Kwarai da gaske.
Sahabi ya ce, ya Rasulallahi, ni in na tashi yawa, eh, Ubay, salatin ka kawai zan ce.
Ubay bin Ka'ab.
Ce in ko za ka yi haka, tukfa hammuk, kamar kai da damuwa kun raba gari.
Allah. La ilaha illallah.
So abinda so da yawa nake tunani akan salatin manzara masu salama shine a lokacin da muke yawan tattaunawa akan damuwoyinmu, matsalolinmu, sai ka ga mutum ya manta da spiritual aspect na yin salatin annabi sallama, yana ta tunani akan a bari in mawana waya, bari in yi kaza. Eh, babu yawa, amma ga wani abu akan matar sarki, yi salati annabi yawa, yi salati ka koshi, ka yi kuma ta'abbudan devotionally, kana yi dan neman kusanci da.
In tuntuɓi Da ido da ta gani.